Siffofin wayansu mata wayanda suke matan da suke siffa ce ta mata 'yan wuta, wayanda kasiyatun ariyatun, ga sun saka kayayyaki amma kamar zindir suke. Shine duk kayakin da mace za ta sa su mace su fitar da surar jikinta, gashi nan komai kana gani, ko kaya na sharara, duk suna shiga cikin wannan, wanda kawunan su kamar tozon raƙumi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in kun ga irin wa'annan, in kun ga irin wa'annan, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku tsine musu. To amma dai wa'annan muna ji hankali da yawa daga cikin mutane, jahilci ne da sauransu. Ku yi ƙoƙari kuma ƴaƴanku tarbiyya, musamman mata suna buƙatar tarbiyya ƙwarai. Ku tarbiyyantar da su, ku lura da addinin su. Wannan yawon sallah da za a barin mata, ƴan mata suna yi, bai halatta ba. Ba a barin mata suna yawon sallah, lalata su ne, cire musu tarbiyya ne. Kuma ko yaron ka wani namiji ka ce hitai shi karɓo, lalata mai tarbiyya ne. Abinda mutanen kirki suke yi, in irin wannan lokaci na yawon sallah ya kama, kana ba yaron ka kuɗi ne kace je shi kai mawa ne, wannan kana koya mai tarbiyyar basuwa. Ko da Allah ya ɗaga daraja ta ya sa zan hali, zai riƙa basuwa ne ba riƙa karɓo ba. Amma bai halatta baka tura yaron ka ce je shi karɓo, kana koya mai kwaɗai, kana koya mai lalacewa ne, kana koya mai shi riƙa sata in bai da kuɗi. Shina daga cikin abin da malaman tarbiyya, musamman littafin da yake magana akan at-taqsiru fi tarbiyya, yani sakaci dangane da tarbiyya, da wasu manya-manyan ko wani babban malami ya rubuta cewa shina daga cikin rushe tarbiyya kaga yaro ka ɗauki ƙargo ka bashi, wannan ka rusa mai tarbiyya ne. Kaga yaro yanzu mutum shiga yaro ƙarami shi na tsakar tafiya, sai ka ce mai zo ka ɗauki yan biyu ko ƙargo ko 10 ka bashi, to ka rusa mai tarbiyya. Amma kaga jahilai ga inda ririri su ganin suka kama haka nan kamar soyayya ce, kamar kana so ne. Kaga yaro tare da baban shi, sai ka ɗauki ƙargo ko 10 ko 20 ka bashi. Kaga inda ɗibganiya su ganin suka kamar kayi wani abin kirki ne, to ka rusa waɗannan tarbiyya ne, rusa mai tarbiyya ne kai. Ka tai ka duba littattafai da malamai suka magana kan irin wannan ɓarna. Wannan ɓarna ce. Yanzu kana koya mai kwaɗai ne. Wannan kuɗi da kake bashi yanzu, in kana bashi wata rana suna ganin wani ya ce wani ba na ƙargo ko wani ba na biyu wani ba, ka rusa mai tarbiyya. Tun shina ƙarami ka koya mai kwaɗai, ka koya mai roƙo, ka koya mai maula, ka koya mai kashe zuciya ta sanadiyar wa'annan kuɗi da kake ɗauka kana bashi. Bai halatta ba, ba a so kaga yaro ka ɗauki ƙargo ka bashi, ba a yi haka nan. Malamai sun yi magana akan wannan, shari'a ba ta yarda da haka nan ba. Ka lalata yaro ne, lalata shi ne kai, kana koya mai kwaɗai ne wannan. Da haka kana ganin mutanen nagarta ko da sun shigo cikin gida ba kuɗi suke raba ma yara ba, suna siyo musu wani abu ne, in sun ka zo sai su ba su ko cakwala ko wani abu ne na sha na kayan marmari, to su ne ake ba yaro. Ba a ba yaro kuɗi, ba a sa a saba ma yaro da ba shi kuɗi. Da haka ku bari ba yaro kuɗi irin wannan. Kana ta ga yaro ka ɗauki ƙargo ka bashi ko ka ɗauki kaza ka bashi, lalata shi. Wannan ba ni ne na faɗa ba, gashi nan cikin at-taqsuru fi tarbiyya. Mun sani nan mutanen mu ba yawan karatu suke ba su, da ka faɗi wata magana sai a ce bibo ya ƙirƙiro wani abu. Su jahilai ne, sun kashe kansu, ba su karatu. Tun yi shirin malamai sun yi rubuce-rubuce cikin littattafai daban-daban daban-daban, ga su nan an yi bayani. Lokacin da ka zo ka yi bayani sai ka ji wani ya ce wai an ƙirƙiro wani abu ne an kawo. La, kai ne da ka kashe kanka, ka zan cikin duhu, ka zan duhun duhuni, baka san inda duniya ta sa gaba ba. Shi yasa ai an ka faɗi magana sai ka zo kana mamaki, saboda ka kashe kanka da jahilci, ka naɗa ma kanka ƙarya, ka ce malami kake. La, wannan shi na daga cikin abin da malamai suka yi magana akan shi. Ba a ba yaro kuɗi, ba yaro kuɗi kashe shi ne wannan, kuma lalata tarbiyya ce gare shi. Amma ko da ba ku sani ba za ku san haka nan insha Allah ta'ala. Tayyib, da haka muna ji hankali a kiyaye, ku bar barin yaran ku mata suna hita yawo.